So sai abu na ƙarshe shine za ka ƙara additional password ko additional protection a email ɗinka. Ma'ana, za ka ƙara wasu abubuwa na kariya akan harkar intanet naka. Misali, two factor authenticator, WhatsApp suna da shi, Facebook suna da shi, yawanci duk social medias ɗin nan suna da waɗannan two factor authenticator. So zai yi wahala a ce mutum ya saka wannan abubuwan a mai hacking ɗin WhatsApp ɗinsa ba tare da an sanar da shi ba ko bai ga wata alama ba. Haka Facebook, haka duk sauran social medias da abubuwanka da ya kamata ka yi. Sai abu na gaba wanda ya shafi harkar kamfani, su kuma me ya kamata, ma'ana me ya kamata su kula da shi. Abin da ya shafi harkar kamfani, ya shafi harkar gwamnati, waɗanda su kuma wani organization ne kake aiki a ƙasan su, kake tare da su. So akwai abubuwan da ya kamata ka fara sakawa a cikin zuciyanka ma farko idan kana aiki da waɗannan irin waɗannan organization ɗin. Na farko shine kar a same ka ko kar ka sake ka tattauna wani abu da yake na kamfani da wani public mutum. Ma'ana, kamfani suna planning za su yi wani abu na kaza ko kuma nan gaba za su yi kaza ko yanzu ana cikin kaza, kana tattauna wannan abun a gurin jama'a, yana iya ba hackers dama samu wani information daga gurinka. Sannan abu na gaba shine kar ka sake ka faɗi irin softwares ko machines ko wani abu da kuke amfani da shi a ma'aikatar ku ko a gurin aikin ku ko wani abu da ya shafi harkar biyan kuɗin ku da dai makamantan irin wannan abubuwan, domin wasu su yi amfani da irin wannan abun su samu wani information da za su iya hacking ko su samu wasu information daga wannan abubuwan. Wasu hanyoyin da suke bi, suna iya bi suna samun information ɗin ma ba tare da duk ma'aikatan gurin sun sani ba. Sai har idan wa'annan gurin maybe suna da cyber security analyst ko security analyst, shine zai na bincika security level na duk wa'annan abubuwan nasu da yake tafiya. To shi ma idan kana aiki a wata ma'aikata ta private company ko kuma na gwamnati na kaza. So in ka yi detecting na irin waɗannan abubuwan, me ya kamata ka yi? So abin da ya kamata ka yi shine na farko za ka sanarwa da IT securities, ma'ana IT guys na gurin za ku sanar musu. Su kuma su faɗa wa cyber security analyst ya detecting ya ga me yake faruwa. So wani irin alamu za ka gani? Maybe ka ga wani mail ya shigo maka wanda baka san daga ina ne ba kuma baka da alaƙa da shi, ko a turo maka wani link a cikin mail ɗin, kar ka danna wannan abubuwan, ko ka ga wata software ta daina aiki, ko kuma ka ga kwamfutan ka wani abu ya faru, so kar ka yi wani abu, ya kamata ka yi calling attention na waɗanda suke kula da waɗannan abubuwan.